أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau muna Asabar ne 9 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1446 bayan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, ya zo daidai da 12 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina ƙaran wato bakin ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, mu miƙa ta'aziyar mu ga ɗan uwa Malam Anas da muke tare da shi a nan koyaushe muke gabatar da wannan shiri bisa rasuwar ƙanin mahaifinsa makon da ya wuce. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna taimako masa, abin da ya bari a baya Allah ya kula masa da su, ‘yan uwa da abokan arziki, ‘ya'ya da jikoki, Ubangiji subhanahu wataala ya kula da su kuma ya ba su haƙurin juriya, ya ba su ladan haƙuri. Kamar yadda muka sani, halin da al'umma suke ciki a yau na matsin rayuwa da tsadar abubuwa da rashin tsaro, abubuwa na matsaloli da suka dabaibaye rayuwar al'umma, wanda kowa da kowa yana jin abin da yake faruwa, yana ganin abin da yake faruwa. Babu shakka wani yanayi ne mai wahalar gaske, kuma wata jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa. Illa iyaka dai mu musulmi har kullum har kullum kada mu manta da yi wa Allah godiya a cikin kowane hali muka tsinci kanmu. Kada mu manta da cewa ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da ya baibaye mu da suna da yawa. Idan mun rasa wasu, to ba mu rasa wasu ba. Waɗanda ya bar mana sun fi waɗanda ya muka rasa nesa ba kusa ba. Don haka bawa a koyaushe ya kamata ya riƙa gano ni'imomin da Allah ya masa. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa al'arifu yasiru baina mushahadati al-minnati wa mutala'ati aibi nafsi wal amal. Wanda ya san Allah har kullum yana gudanar da rayuwarsa ne tsakanin hango ni'imomin da Allah ya masa da kuma tsinkayo aibin kansa da kuma wato aibin aikinsa. Haka ya dace mu kasance koyaushe, kada abin da muke ciki ko muke rayuwa a cikinsa a yau na wahalhalu da tsadar kayan abinci da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da rashin sanin alƙibla, kada ya sa mu manta da godewa Allah. Kada mu manta da godiyar Allah. Kada mu riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana duk wata ni'ima. Mu riƙa ganin kamar babu wani wanda yake cikin tashin hankali ko bala'i ko wata jarraba da ta tamu. Godiya ga Allah wani babban al'amari ne, kuma wata babbar farilla ce da take kan kowane bawa a cikin kowane hali yake. Ya yi haƙuri kuma ya gode, ya yi haƙuri ga abin da ya same shi, sannan kuma ya yi wa Allah godiya a cikin yanayin da yake. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa godiya tare da ambatansa, ya haɗa godiya tare da imani.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, kuma ku gode mun, kada ku butulce mun, kada ku kafirce mun. Ya haɗa ambatansa da godiyarsa. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabi in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alim. Me zai sa Allah ya azabtar da ku idan har kuka yi godiya kuka yi imani? In shakartum wa amantum. Saboda haka godiya babban lamari, kuma ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka kai ɗan adam ba iya waɗannan da kake ga ka rasa ba ne, ba iya su kaɗai ne ni'imomin da ya maka ba. Tun daga lokacin da ya halicce ka, ya zaɓa maka halittar ɗan adam, bai yi ka dabba ba, bai yi ka wani itace ba, bai yi ka wani ganye ba, bai yi ka wani ƙarfe ba, ya yi ka mutum. Wannan babban ni'ima ce da ba kai kai wa kanka ba. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum wa ilayhi turja'un. Da babu kai, daga baya Allah subhanahu wataala ya yi ka. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا الآية. Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, muka sanya muku abubuwan da kuke rayuwa a cikin kaɗan ne ƙwarai kuke godewa Allah. Allah ce hakika mun halicci ku sannan mun suranta ku. Ubangiji ya halicci ɗan adam a cikin kyakkyawar kama. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tini wa zaitun wa turu sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Wannan ni'ima ce da ba za ka yi wa kanka ba ba dan Allah ya zaɓe ka ya yi maka ba. Kuma ko bai ka rasa ya barka da wannan ni'imar da ya maka, ya barka da ni'ima mai yawa. Sannan ka zo ka duba halittarka da abubuwan da Allah ya hore maka, ya hore maka ji, ya hore maka gani, ya hore maka bakin da kake magana, ya hore maka ainihin hannayen da kake sarrafa abubuwa da su, ka karɓa, ka bayar, ka ajiye, ka ɗauka. Ya hore maka ƙafafuwan da kake takawa ka yi tafiya da su, su ɗauke ka ka je ko'ina. Ya hore maka lafiya, ya hore maka iskar da kake shaƙa, ya hore maka ruwan da kake sha, ya hore maka inuwar da kake hutawa a cikinta. Waɗannan ni'imomi ne da ko ka rasa wasu ni'imomin daga cikin ni'imomin da suke tare da kai, baka samu abinci yadda ka saba samu ba, abubuwa sun yi tsada, kuɗin makaranta ya yi tsada, kuɗin magani ya yi tsada. To waɗannan kuma ni'imomin da suke tattare da kai wanda Allah ya bar maka, kuma babu wani wanda ya isa ya raba ka da su in ba Allah ne ya ga dama ba. Babu wani abu da za ka mallaka a duniya da zai iya saya maka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Idanunka biyu da kake gani da su, babu wani abu da za ka mallaka a duniya da zai iya samar maka da ido yayin da Allah ya karɓi kayan. Bakin da kake magana da shi ya ƙwace maka muryar, babu wanda ya isa ya dawo maka da ita. Kuma in kana da abin da ka mallaka ko nawa ne a duniya, kana iya ba da shi don ka dawo da wannan muryar. Kunnen da kake ji, kake jin magana, kake jin sauti, kake jin karatun Alƙur'ani, kake jin kalmomi na yabo, in Allah ya ƙwace wannan jin, babu wanda zai iya dawo maka da shi. Ko nawa kuma ka mallaka kana iya bayar da shi don ka samu wannan. To waɗannan kuma ni'imomi duk ya bar maka. Kana tare da su, kuma wanda ya isa ya raba ka da su in ba Allah ne ya ga dama ba. To ashe ka ga dole ne in kai bawa ne na haƙiƙa na Allah, to ba za ka daina gano waɗannan ni'imomin da Allah ya maka ba, ko da wasu abubuwa da ka saba samu sun zama babu su a yanzu. Ka saba samun kuɗi, ka zo ba ka samu, kasuwancin ka saba yana garawa, ka zo yana tafiyar hawainiya ko ma ya tsaya cak. Ka saba ɗauka ka bayar, ka dawo kai ake bawa. Ka saba ka ci abin da ka ga dama a sanda ka ga dama, Ka dawo sau ɗaya, sau ɗaya ma ka ci yana baka wahala. Wannan babu shakka jarrabawa ne. Amma kar ka manta da kuma sauran ni'imomin da Allah ya bar maka. Ko lafiyar da ya barka da ita har ake zirga-zirga tare da kai, ake faɗi tashi tare da kai, ka samu baka samu ba amma lafiyar tana tare da kai, kana iya fita ka fita ka dawo, ka zauna cikin jama'a ka yi hira. Wannan kaɗai ni'ima ce da babu wacce ta kai ta. Wanda suka rasa wannan ni'imar, wataƙila Allah ya ba su wadatar da ta wuce duk wani zatonka, amma sun rasa ni'imar lafiya. Suna ganin ka kana tsalle-tsallenka da lafiyarka, suna burin ina ma su ma su dawo kamar yadda kake, ko da za su rasa abin da suke da shi. Tun nawa ne Allah ya ba shi wadatar daga ta ya ba shi maɗuɗin dukiya, amma Allah ya ƙwace masa lafiyar da zai ji daɗin dukiyar. Yana ji yana gani wasu ne suke cin dukiyar, suke more dukiyar. Wataƙila a kan wheelchair ake tura shi, sai an ɗaga shi, sai an zaunar da shi. Babu wani abinci da za a ba shi ya ci ya ji daɗi komai daɗinsa. Ruwa wannan sai an tafasa masa shi ya yi ɗumi sannan za a iya ba shi ya sha. Wannan dukiyar da take gabansa sun za su sa shi ya ji daɗi. Za ta sa shi ya ji daɗin cewa yana cikin ni'ima. Sai ka ga wannan ba ita ce ƙarshen ni'ima ba. Kada mu manta da yi wa Allah godiya idan mun samu kanmu cikin wani yanayi na ƙunci. Kada mu manta da yi wa Allah godiya. Mu sani godiya ita ce sharaɗin da Ubangiji ya gaya mana, ko in ce alkawarin da Ubangiji ya yi mana, in muna yin ta, to shi kuma zai ƙara mana daga cikin ni'imarsa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi. Allah ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya sanar lalle idan kuka gode zan ƙara muku, idan kuma kuka butulce to fa azaba ta tana da tsanani. Ubangiji ya yi alkawarin ka gode ya yi maka ƙari. Kaga ya baka ma, amma godiya ta sa ya ƙara maka, ballantana baka da shi. Kai wa Allah godiya bisa sauran ni'imomi da ya baka. Don haka mu daina taƙaita ni'imar da Allah ya yi wa bawa a cikin ci da sha da samun wata walwala ta yau da gobe da muka saba. Kan mu taƙaita ni'imar Allah, musamman kai musulmi, kar ka manta da ni'imar imani da Allah subhanahu wataala ya baka. Ya yi ka musulmi mumin wanda ka taso cikin wannan addini na musulmi, ka yarda da kaɗaitakar Allah, ka yarda da manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da alƙur'ani gaskiya ne, wanda wannan shi ne jigon kuma samun rabautar ka ta har abada, jin daɗi na har abada ranar lahira. Allah ya zaɓe ka yi wannan. Biliyan nawa ne a duniya wanda ya rasa wannan ni'imar, kai Allah ya yi maka ita. Da Allah ya ga dama kowa zai sa shi mu'min, walau sha'a lahadakum ajma'in. Da ya so duk zai shiryar da ku, amma bai ga damar haka ba. Ya kai zaɓe ka ya baka imani. Akwai ni'imar da ta kai wannan, ni'imar da za ta tabbatar maka da za ta samar maka da ni'imar da za ka ji daɗinta a lahira tun daga kabarinka har zuwa tashin har zuwa shigarka aljanna. Babu ni'imar da ta kai wannan. Don haka kada halin da muke ciki ya manta da mu, ya mantar da mu gode wa Allah. Mu riƙa zama kullum cikin kwarmato da ihu da ganin cewa duka wani abu da muke da shi babu da shi ƙasa. In muka yi haka mun yi wa Allah, mun yi wa Allah butulci. Allah baya azabtar da bayansa haka kawai, ya hana mana ci da sha ko ya sa mana tsadar kayayyaki ko sai dai haka rayuwar ta gada. Yau da daɗi gobe ba daɗi. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum. Haka wannan ita ce sunnar Allah dangane da halittar rayuwar duniya. Allah ya yi ta ne Dan ta zama gidan jarraba, darul ibtila, gida ne na jarraba, lahira kuma darul jaza, gida ne na sakamako. Saboda haka nan gurin jarrabawa ne, don haka duk wani abin da ka gani, samu da rashi, duk jarrabawar Allah ne. Wa amma al-insan idza mabtalahu rabbuhu akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Don haka da samu da rashi Allah ce duk jarrabawa ne. In ka samu to cikin jarrabawar Allah ne, za ka gode, za ka yi masa da'a, za ka riƙe wannan ni'imar da hannu biyu tare da godiya ga Allah ta hanyar masa da'a, ko za ka butulce. Ni'imar za ta sa maka girman kai da jiji da kai, ta buɗe maka ƙofofin saɓon Allah. Jarraba. Haka nan in ya hana ka, ita ma jarrabawa ce. Ya ga yaya za ka yi, za ka butulce wa Allah, za ka kafirce wa Allah, za ka nema sai ka ƙwaci wannan ni'imar daga hannun Allah ko ta halin kaka, kaucewa ƙaddararka, ba ka yi sa ba. Ita ƙaddara lokacin da kake ma za ka yi kokawa da ita, lokacin ne take kama ka sosai. Lokacin da ka saduda, ka miƙa wuya, a lokacin ne kuma take saki ka. Saboda ƙaddara aikin Allah ne, aikinsa. A lokacin da ka ce za ka ja da aikin Allah, kai kana da dabarun ka naka na kanka wanda kake ganin za su fice ka, a lokacin Allah zai nuna maka kai baka isa ba. Amma lokacin da ka shiga matsuwa, ka nuna talaucinka da buƙatarka da ƙasƙancinka gaban Allah, to a lokacin ne kake samun wato sararawa da yalwa daga Ubangiji. Shi yasa Allah ya amman yujibul mudarr idza da'ahu. Wane ne wanda yake an samu wanda yake cikin matsuwa in ya roƙe shi? Sai lokacin da ka shiga matsuwa ko bawa kake ka roƙi Allah, ka nuna buƙatuwarka zuwa gare shi. Malamai suna cewa babu wata ƙofa mafi yalwa mafi faɗi da ake shiga daga gare ta zuwa ga Allah, zuwa ga biyan buƙata, kamar ƙofar nuna wato al-iftiqar wal inkisar, nuna buƙatuwa da talauci da rashin komai da karaya gaban Allah, babu kamar ta. Inda za ka nuna wa Allah kai baka isa ba, kai ba kowa kowa ba ne. In kowa ya hana ka, shi ne mai baka, in ya baka ba wanda ya hana ka. To a lokacin ne kake samun karɓuwa, kuma a lokacin ne kake samun biyan buƙata. Haka kan mu manta da wannan. Mu ci gaba da yi wa Allah godiya a duk yanayin da muka tsinci kanmu. Kada ruɗin duniya da shaiɗanun mutane da waswasi da saƙe-saƙen zuciya su samu mu riƙa bijirewa maganar Allah da manzansa, inda ake gaya mana sunnar Allah da sunnar manzansa a cikin harshe. Kada mu bi wannan wahayi na shaiɗanu. Za su nuna maka cewa ai inda yunwa ba a sauraron wa'azi ba, yunwa ba ta san wa'azi ba. Wannan hauka ne. Kaga wasu na wai in ana jin yunwa wa'azi ma ba a ba. Wannan hauka ne. Yunwa ba za ta sa ka manta Allah ba. Bal ma za ta tunatar da kai wani abu na ikon Ubangiji. Kasancewa komai daga waje. Ba kai ka fara jin yunwa ba a rayuwar duniya, ba kai ka fara samun talauci ba, ba kai ka fara abin nan ba. Amma shaiɗan ya ƙara nesanta ka daga Allah bayan gashi kana cikin wani lokacin da ya kamata ka fi ƙasƙantar da kai ga Allah. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu. Lokacin da kake cikin tsananin buƙatuwa, koma ga Allah. Amma a lokacin ne za a ce a ai tunda ma kana jin yunwa ba za ka ji ma me ake gaya maka Allah ba. Wannan ya fi yunwar da kake bala'i, domin wannan yunwar zuciya ce, yunwa ce da za ta kai ka halaka ta har abada.
Ita wannan yunwar da ake magana, ƙari-ƙari a ce ka rasa ci, ka rasa sha, har ka mutu saboda rashin abin da za ka mutu da imaninka, mala'iku da su tarye ka suna maraba da kai, buɗa maka daga cikin ni'imomin aljanna, ka manta da wani abu da ya taɓa sani ma na wahala. Amma in ka mutu da irin wannan aƙidar mummuna da cewa wai kai in kana jin yunwa ba za ka gaya maka Allah ba, ba za ka saurari nasiha ba, ba za ka saurari kiran Allah da manzansa ba, babu shakka in ka tafi a haka to za ka gwammace ina ma ka ci gaba da rayuwa cikin yunwar amma da imaninka, akan ka zo ka mutu da wannan mummunar aƙidar, sai ka samu abin da ya fi wanda ka bari wahala da muni. Saboda haka ‘yan uwa, duk wahalar da muke ciki, kada mu manta Allah, kada mu manta godiya ga Allah. Ni'imominsa da ya mana ba za su lissafu ba, ba za su ƙididdiga ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna rabbakum laghafurur rahim. Idan kuka lissafa ni'imomin Ubangiji ba za ku iya ƙididdige su ba, insha Allah. Ubangiji mai gafara ne, tausayi. A wani guri, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Dan adam mai yawan zaluntar kansa ne, mai kuma yawan butulci da mantawa da abubuwan da Allah ya bashi, ya bar maka lafiyarka, ya bar maka gaɓoɓinka kana amfanuwa da su. Duk bai ƙwace ba, iskar da kake shaƙa bai gurɓatar da ita ba, kana shaƙar iska mai kyau. Ka rasa ruwan da za ka rasa inuwar da za ka, amma ka riƙa yi wa Allah butulci. Wannan babu shakka abu ne mai munin gaske. Shi yasa Allah ya ce wazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace. Kada ku butulce, ku gode min, kada ku yi min butulci, kada ku yi min butulci. Ci gaba da addu'a da bin hanyoyin da suke halattattu wajen a ga an samu sauƙi abin da ake ciki na rayuwa, ko mu gyara halayenmu da zukatanmu, wani abun mu da kanmu, kamar yadda Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ko kuka jawo kanku da shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da sauran waɗanda suke iya faɗa a ji, ko a tashi ya ba da gudunmawarsa yadda zai kawo wa ɗan uwansa sauci a cikin yanayin da ake ciki. Shugabanni su ji tsoron Allah, duk wani abin da suka sani cewa zai ƙara jefa al'umma cikin wahala su guje shi. Kada su riƙa jin shawarwarin Turawa waɗanda su biyan buƙatar su ne kawai a gabansu. Buƙatar su shine su ga cewa sun jefa al'ummomi masu tasowa a cikin sha'anin duniya, sun jefa su cikin wahala saboda buƙatun su kuma su ta biya. Suna da aƙidar cewa mun yi yawa, ba mu da amfani, ba ma ƙera fari bare baƙi, ba ma ƙera baƙi bare fari, ba ma da wani amfani a rayuwarmu. Saboda haka muna cinye abinci sai dai abin nan mu consumers ne kawai. Ba ma inventing komai, ba wani abu da muke kawowa. Don haka suna da aƙidar cewa lallai ya kamata a rage yawan mu. Suna ga irin waɗannan hanyoyin da suke bi shi zai sa yawan al'ummar ƙasashe masu tasowa, ƙasashen Afirka da Asiya su ragu. Za mu rage dole mu yawansu, za mu rage yawan aure, za mu rage yawan haihuwa, sannan kuma cututtuka za su ta yaɗuwa a cikinmu saboda rashin kulawa, rashin kyakkyawan tsarin kiwon lafiya babu, wanda duk zai sa a yi ta samun cututtuka, a samu mace-mace. Tunaninsu waɗannan duk hanyoyi in suka bi su, to adadin mutane a duniya zai ragu. Don suka yi haka, banda allurori da ake ta ƙirƙirowa da wasu cututtuka waɗanda sukan ƙara tagayyara garkuwar jikin ɗan adam da lafiyarsa, da lalata abin da ya shafi tsirrai da shuka da iri da sauransu. To wannan shi ne kullum abin da suke ta bincike a kansa. Daga shugabanninmu su rage sauraron waɗannan mutane, za su yi abin da al'umma za ta amfana da su, za ta fita daga cikin ƙangin wahalar rayuwa da ake ciki.
Allah ya yi.
To amin summa amin, Malam Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko ta zo daga wanda yake cewa tambayar sa ita ce, malam, menene hukuncin wanda ya rantsuwa akan wani lissafi na kasuwa da suka yi, yake cewa ya bayar da wannan lissafin, sai daga baya kuma ya suna bai bayar da lissafin ba? Yake tambayar menene hukuncin sa ko me ya kamata?
A ita rantsuwa da mutum ya yi ta kan abin da yake zaton haka ne, kuma daga baya ta bayyana ba haka ba ne, babu komai. Wannan duk tana cikin lagoliyar. Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah baya kama ku da abin da kuka yi na yasasshiyar rantsa-rantsan ku, yana kama ku ne da abin da zukatan ku suka tsoro wuta wanda suka aikata. Saboda haka mutum ne yake zaton abu kaza haka ne sai ya rantse a kansa, ko yake zaton ba haka ba ne ya rantse a haka, daga baya ta bayyana cewa saɓanin yadda ya rantsuwar ne, babu kafara akan wannan rantsuwar. Mutum ne ya hango wani, wallahi ga wani yana zuwa, ashe wani ne kawai kamanni ya suka yi, sai da ya matso kusa ya ga ba shi ba ne, wanda ba a cewa ya kafara. Don haka wannan lissafi da kai da farko kai rantsuwa da kana san haka ne, daga baya ya bayyana ba haka ba ne, babu kafara.
To sai wannan shi kuma yake cewa, da Allah malam, menene hukuncin wanda yake sallah, ma'ana yana cikin sallah sai cikinsa yana ƙugi, yana juyawa, kuma yana jin sautin a kunnuwan?
A juyawar ciki dai ba rihi ne ya fita ba, in dai ba rihi ne ya fita ba, ka ji ƙaran fitar rihin, wanda kuma duk mutum yana sani rihi ya fita daga jikinsa ko kuma ya ji warinsa, to lokacin ne zai yi sallarsa. Amma dan cikinka ya rikice, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya samu rikicewar tunani abin yana sallah abu kaza ya fita daga cikinsa ko bai fita ba, Annabi ya ce kada ya yanke sallarsa har sai ya ji sauti ko ya ji rihi. Saboda haka wannan ƙara haka da kasancewa juyawa ciki ne kawai, wannan baya warware alwala.
Wannan ita kuma shi kuma yake cewa malam, shi ma'aikacin lafiya ne kuma yana da kemis. So yakan yi allura ga maza wani lokacin kuma har da mata. Ya ce wani lokacin wajen yin taɓa jikin mutum. Kuma shi ya kasance yawanci idan ya yi alwala ɗaya ya yi sallar magariba, to da ita yake yin sallar isha'i. Shi yake tambayar shin hakan da yake babu laifi ko dole ne sai ya sake alwala?
A taɓa mace wato ba koyaushe ne yake warware alwala ba. Malamai sun yi saɓani ma game da shi taɓa mace zai warware alwala ko ba zai warware alwala ba. Akwai wanda suka tsananta kamar Shafi'iyya, su a wurin su duk wani yanayi na taɓa mace ko ma a wani yanayi alwalarsa mutum za ta warware. Shi yasa suka zo har jan ɗawafi suke shan wahala. Har ta kai dai malamai suna yi musu fatawa su sa safa ko kada su taɓa jikin mace da hannunsu ko wani abu alwalarsu ta warware suna ɗawafi. To saboda haka su sun tsananta ƙwarai da gaske wajen wannan. Malikiya su suna cewa idan an taɓa da sha'awa, mutum ya taɓa da sha'awa ko bai taɓa da sha'awa ba kuma da ya taɓa sha'awar ta zo, to wannan shi ya warware alwala. Amma a ƙauli wanda yake rajihi cewa taɓa mace baya warware alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana kwance gabansa a gicciye, tana abin nan, in ya zo sujjada sai ya ture ƙafa, ya ture ƙafar sai ya sujjada, in ya ɗago ta miƙe ƙafarta, ya sake yin sujjada ta sa hannu ya tura ƙafa. Kaga da alwala tana abin nan, to da zai zama hukuncin a nan an yi abin da yake annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa shari'a ce, sai idan ya bayyana hususiyya ce sannan ake ɗaukar sa. Lokaci zai yi alwala kuma ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa kuma ya yi sallah da wannan alwala. Saboda haka idan mutum ya taɓa mace, musamman ko da a mazhabar Malikiya ne, ba da sha'awa ba ce, kamar mutum ya zo wucewa a kasuwa, wata ta zo wucewa suka shafi juna, hannunta ya taɓa hannunsa, a cewa alwalarsa ta karye daga wannan kawai.
To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya siyar da ƙodarsa a lokacin da bai san cewar hakan babu kyau ba?
Sai tuba.
Tunda da ya riga ya sayar, kaga ai ba magana ya je ya karɓo kayansa. A sai ya tuba daga abin da ya aikata na laifi na sayar da wani ɓangare na ya nemi gafarar Allah, ya ci gaba da kyautatawa kansa ta hanyar kyawawan ayyuka da barin munanan ayyuka da alkawarin ba zai sake wani abu da irin wannan ba. Ya yawaita istighfari a lokuta daban-daban. Da fatan Allah ya gafarta masa.
To sai saƙon da ya zo daga Ibrahim Jibril, jihar Neja, shi kuma yake cewa malam, shin ana yanka akuya a matsayin hakika na haihuwa?
Abin da aka ce dama a yanka shi ne ashat. Ana yanka masa shatun mace ce, in ba namiji ne shatai ne. Shat bisa kuskure wasu suna ɗaukan aka ce shat ana nufin akuya. Ana nufin akuya ita ce shat. A'a, ita a kalmar shat da Larabci tana nufin ƙaramar dabba, ko rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru, dukkansu su ne shat. Wani yana cewa annabi ya fi son akuya saboda ya ji an ce yana son abin nan ƙura'u shat, shi kenan sai ɗauka shat akuya ake nufi. Shat ana nufin ƙaramar dabba ce. Kaga a zakka ana cewa in yayi ya ba da shat, ya ba da shat. Fi kulli arba'ina shatan shatun. Fi kulli arba'ina shatan shatun. Duk sanda aka samu awa abin nan shat a nan ba ana nufin awaki ba, ana nufin ƙananan dabbobi suka kai 40 to za a ba da shatun, za a ba da ɗaya. Ba ana nufin sai ya je nemo akuya ba ko a'a nan ana faɗar zakkar akuya ne. Kalmar shat abin da take nunawa jinsin ƙananan awaki, abin nan ƙananan dabbobi, ka ce rago, tinkiya, bunsuru da akuya duka su ne shat. To in namiji ne a yanka masa shatai ne, abin nan a yanka masa shatai ne, shatai ne su ne ka yanka raguna biyu ko tinkiya biyu ko akuya biyu ko bunsuru biyu. In mace ce kuma shatun, a yanka mata shatun, ka yanka akuya abin nan rago ko tinkiya ko kuma bunsuru ko akuya.
To sai ne shi kuma yake cewa yana neman ƙarin bayani ne game da alqunut. Yace shin a yi ta kafin ruku'u ko sai an ɗago daga ruku'u, wanne ne inganci?
Abu mafi inganci shine idan alqunutul witri ce, alqunut da ake ta witri ana yin ta ne kafin ruku'u, kafin a tafi ruku'u. Alqunut ta nawazil wacce ake yi saboda wasu masifu da suka auko wa al'umma daga Allah, ake neman Allah ya kawo sauƙinsu, kamar wasu da suke kawo hare-hare ko wasu da aka kama musulmi ana roƙon Allah a sako su ta annoba. To wannan ana yin ta bayan ruku'u, bayan an yi ruku'u an ɗago sai an yi sannan.
To sai mai tambayar nan shi kuma yake cewa malam, shi ne ya rashin lafiya amma bayan ya samu warkewa kaɗan yana yin wato in yayi fitsari yana cikin sallah yana sake fito masa. Shi ne ke tambayar shin ya kamata ya yi a yau?
Idan mutum ya samu matsalar da baya fitsari, ko da ya yi gama fitsari bayan ɗan abin nan zai sake dawowa. Wannan in ya zo alwala zai yi tsarki sannan sai alwala. Ko da ya zo masa fitsarin, wannan ba zai karya masa alwala ba. Kuma ko da a cikin sallah ya zo masa ba zai yanke sallarsa ba, zai ci gaba da yin sallarsa haka. La iyaka dai kawai ya lazimci yin alwala a duk sanda ya zo sallah, ya yi wata alwala. Idan lokacin tsananin sanyi ne ya zanto akwai mashaƙƙa, akwai wahala cikin ya yi alwala akan kowace sallah, sai ya haɗa sallar sai ya jam'u tartib. Ya alwala sai ya azahar da la'asar sai kuma ya magariba da isha'i. Ya zama lokacin sanyi da alwala ke ba shi wahala, baya da kuma halin da duk alwala sai ya dafa ruwa. Kamar yana da hali, gida ne wanda suna da hita, da zo alwala ba wanda ruwan sai sallarsa a kowace a lokaci.
Wani shi kuma tambaya yake game da bambanci tsakanin akhrajahu da kuma rawahu a cikin
Abu da yake nunawa akhrajahu ya nuna ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka nan rawahu ya rawaito shi a cikin littafinsa. Akan yi amfani da akhrajahu ne galibi idan ya zanto mutumin da ake danganawa maganar yana da littafi. Ya akhrajahu al-Bukhari, akhrajahu Muslim, akhrajahu Abu Dawud, akhrajahu Tirmidhi. Dukkanin waɗannan akhrajahu Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad, dukkanin waɗannan suna da littattafai wanda a ciki suka zuba hadisan da suka rawaito ko wasu daga cikin hadisan da suka rawaito a littattafan. To galibi akan ce akhrajahu ko kharrajahu idan ya zanto mutum yana da littafi. Amma akan kuma iya cewa rawahu, rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Tirmidhi, rawahu, shi ma ana iya faɗa. Sannan kuma rawahu ɗin ana iya amfani da ita akan sahabi misali, wanda ba littafi ne ya rubuta ba, rawahu Abu Huraira. Kamar ka ce rawa Abu Huraira ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ko rawa Shu'batu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana iya faɗar wannan lafazin duk da cewa an fi amfani da shi a wajen malaman da suke da littafi a ce rawahu kaza, rawahu Bukhari, rawahu Muslim. Ana nufin yana da ruwayarsa da isnadinsa har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai wani mai tambayar shi kuma yake cewa malam, wani bawan Allah ne yake da mata biyu, sai ya kira uwar gida a wayar da bata ɗauka ba, sai amarya ta ɗauki wayar. Tana ɗauka kuma sai yake san cewa ya sake ta saki uku, kafin ta yi magana ya kashe wayar. To shin ake tambayar a nan hukuncin sakin yana kan uwar gida ne ko kuwa amaryar da ta ɗauki wayar?
Yana kan wacce ya niyyar saki, ba wacce bai yi niyyar sakin ta ba. Wanda ya niyyar saki ita ce ta saku, wanda bai ita ya niyyar saki ba, saki bai hau kanta ba. Ko da ita ta ɗaga waya, wadda ce ce na sake ki, amma yana nufin ita uwar gidan, ba wai yana nufin ita wadda ta ɗaga wayar ba, bai san cewa ita ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Wato duk abin da mutum ya yi niyya, ya niyyata shine yake tabbata da shi. Shine ma'ana likulli imri'in ma nawa. Abin da kai niyya shi zai tabbata gare ka. Ya yi niyyar sakin uwar gida, saboda haka amarya ta ɗaga waya bai cewa ita ce ba, ya ce ya sake ta, yana nufin uwar gida shine ya tabbata, ba sakin amarya ba. Amarya tana nan a matsayin matarsa, kamar wacce ce ta fito a duhu, yana zaton wacce yake zato ce matansa a cikin duhu, ya ce wance ko ta ansa bisa tsokana ya ce na sake. To ita wannan ba ita ce ba, wanda dai niyya ita.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam ya kasance
Amma cewa wai duka biyun sun saku, wannan magana ba ta da hujja. Ce duka biyun sun saku, wai in ka ce kana nufin wance ka manta ka kira sunan wance, ɗayar kake nufi amma ka manta ka kira su, to duka biyun sun. Wannan magana ba ta da ƙarfi. Hadisin Umar ibn Khattab ya rusa wannan cewa inna ma kulli imri'in kulli na'am.
Wannan shi kuma tambaya yake cewa ya kasance idan yana sallah ta farilla ko ta nafila, idan ya yi ruku'u bayan ya gama faɗar subhana rabbil azim sau uku, yana yin wasu addu'o'i kafin ya ɗago kamar istighfari, subhanallah, alhamdulillah, wala walhamdu wala ilaha illallah, wallahu akbar, ya ce da sauran azkar. To tambayar sa shine menene matsayin hakan da yake?
Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da yayi wa hadisin ta babi babu du'a fi ruku, addu'a a ruku. Ya rawaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'u yana cewa subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Ya tsarki ya tabbata gare ka tare da gode maka ya Allah ka gafarta mu. To Allahumma ighfirli wannan addu'a. To shi yasa Imam Bukhari ya masa babi da wannan cewa ana yin addu'a a ruku'u. Amma dai a sujjada ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ce da yin addu'a. Wa amma sujud fa aksiru min addu'a fa qaminun an yustajaba lakum. Yace in ma sujjada ko yawaita yin addu'a ya dace a an samu ko a cikin sujjada, saboda ka yawaita yi a sujjada ya fi akan ka yawaita a ruku'u. Abin da aka samu na ruku'u shine wannan hadisi na Aisha kawai. Amma ita sujjada Annabi da kansa ne ya ce a yawaita yin addu'a sujjada, kuma ya dace a samu dace na ansawa a wannan lokaci. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, ya nabi wa huwa sajid.
Lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangijinsa lokacin da ya sujjada. Ya ce wasjudu waqtarib. Ka yi sujjada ka kusanci Ubangijinka.
To sai wannan mai tambayar da kuma yake cewa malam, abokin mahaifinsu ne ya karɓi bashin ruwa daga bankin kasuwanci da takardun gidan mahaifin nasu a matsayin ma'ana jingina ko collateral ba tare da shi mahaifin nasu ya sani ba. To sai abokin ya kasa biya, da kai maganar gaban kotu fiye da shekaru 12 har yanzu ana shari'a. Yace kuma baban nasu yanzu ya rasu tun wajen shekara ta 2013. Yace yanzu su suna tunanin cewa za su biya banki wannan kuɗin domin a rufe wannan shari'ar, amma kuɗin kuma ya ƙaru fiye da abin da aka karɓa saboda kuɗin ruwa na interest kenan. Yace za ka takardun ainihi suna hannun bankin. To tambayar yake tambaya shine malam, domin fita daga wannan shari'ar kuma domin jin tsoron za su ƙwace musu gidan, za su iya biyan wannan kuɗin tare da kuɗin ruwan ko da ya ƙaru?
Za su iya biya. Duk wata mu'amala da za a cutar da kai ya zama na tilas sai ka ba da kuɗinka duk da ba so kake ba. An tilasta maka in baka bayar ba za ka samu kanka ba, ko za a cutar da kai ko za a hana ka haƙƙinka, to kana iya bayar da kuɗin. Saboda haka a nan ba wani zaɓi ne suke da shi ba na su yi ko kar su yi. Idan ba su yi ba to za a cutar da su, za a ƙwaci abin da suke da shi sun ƙi ko sun so. To gara su haƙura su bayar don su kuɓuta da abin da suke da shi nasu na haƙƙin. Wannan ba su da laifi. Shi dai wanda ya yi amfani da takardun gidan iyayen mahaifinku ya je shi ke da laifi, kuma a ƙa'ida duk abin da kuka kashe wajibi ya dawo muku da shi. Wajibi ne yana nan a wuyansa in dai ba ku kuka yafe masa ba. Kuka yafe masa shi kenan. Amma yana nan a wuyansa kuma wajibi ne ya dawo da shi, bai dawo da shi ba to ya mutu zai tafi da wannan bashin zuwa lahira. Bayan kuma laifin da ya yi na karɓar kuɗi wanda yake tattare da riba har ya ja wasu suka yi asarar dukiyarsu a dalilin. Na'am.
Sai wannan tambayar shi kuma yake cewa malam, game da matan aure da 'yan mata da suke zuwa kafafen sada zumunta na zamani suna bayyana sirrikansu tsakanin su da mazajensu ko kuma waɗanda za su aura. Yace da sunan neman shawara a wurin 'yan group da suke kai. Yace maimakon suka yi kukan damuwar tasu wurin wani malami wanda zai ba da mafita da aya ko kuma ta Alƙur'ani ko kuma hadisi. Shi yake tambayar malam wata shawara zai bayar game da wannan.
Ai wato duk yana daga cikin taɓarɓarewar ƙwaƙwalen mutane da lalacewarsu a wannan zamani. A ita shawara ana neman ta ne ga mutumin da ka yarda cewa mai ilimi ne, mai nasiha ne, mai hankali ne, mai sanin abin da ya dace ne, mujarrib ne, ya jarraba abubuwa, ya san rayuwa, kuma zai gaya maka abin da ya dace da shi kake neman shawara a gurin. Amma ka jeho shawara a kasuwar Facebook ko wata kafa ta yatsa labarai har kawai ka ce a baka shawara, mutane kawai su ta soki burutsu da suka shiga ba nan suka fita ba. Ta gaggaya maka maganganu, ƙila a je a ɗora ka akan dokin kara. Kawai ka je ka ƙara taɓarɓarar da rayuwarka bayan barin da kai a baya. Wannan akwai rashin hankali. So ita shawara tana da girman gaske. Shawara ba ƙaramar abu ce. Addinin musulunci ne ya ce wa annabi shi da kansa ya nemi shawara, wa shawirhum fil amr. Ka nemi shawarar sahabbanka. Amma ba haka ake zuwa kasuwa ba ka je zance ka ce ina neman shawara mutane, jama'a ta kan nan da Allah a bani shawara. Wannan akwai rashin hankali da rashin tunani. Sannan abin da ya shafi rikicin gida da miji da mata, al'aslu shine miji da mata su haɗu su yi sulhu. Su haɗu su zauna su tattauna matsalolinsu cikin nutsuwa, ya faɗi abubuwan da take masa wanda baya so, ita ma ta faɗi abubuwan da take ganin daga wajensa ba ta so. Su haɗu akan wasu abubuwa, wani ya haƙura da wata buƙatarsa har a kai ga samun wata matsaya. Wannan shine al'aslu, shine ƙa'ida. In aka zama babu wannan, to shine ake kaiwa mataki na gaba. Matakin shine idan macen ce mai laifi, mijin ya ɗauki matakan horo na yadda zai dakatar da ita daga abubuwan da take ba daidai ba kafin ma ya je ya gaya ma wasu ko magana. Idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya bi matakan horo amma abin ya ƙi ya tsaya dakatawa, to shine aka ce to a shigo da ƴan uwa dangi. Fab'athu wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
Aka ce to kawo alhakam, wato wanda zai zama wakili daga ɓangaren ta da wakili daga ɓangaren sa, zo su zauna. Da ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum, in suna nufin gyara a tsakaninsu Allah zai ba su dacewa. To wannan shine al'asul. Su yi da kansu, idan ba za su iya ba ya ɗau mataki in yana ganin laifin nata ne, matakan da zai iya gyara ta. In ba ta gyaru ba to sai a shigo da 'yan uwa, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Su zauna da duk kowane ɓangare, su zauna su ce to ga abin da mu muke ganin ya kamata ku yi. Amma ba a ce ka shiga abin nan Facebook ba ko ki buga waya ki ce mijinki yana mun kaza yana mun wannan. Kika yi haka kin san kin nuna ba ki san abin da kike yi ba.
Sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam yana yin gyaran waya ne kuma da koyar da sana'ar ma gyaran wayar. Yace to mata kan nuna suna son koyon wannan gyaran wayar, shine ke tambayar malam a halaccin hakan a musulunci, ma'ana koya wa mata.
Ma'ana ya koya musu ko halaccin su koyi gyaran waya?
To ina ga halaccin ya koya musu ne.
In halaccin su koyi gyaran waya ne, ba sana'ar da za su zauna su yi ta a gida a keɓe a cikin abin nan babu laifi. Dama abin da ba a so mace ta yi abin da za ta karya dokokin addini, ta shiga cikin maza, ta cakuɗu da maza, ta gauraye da maza, ta keɓanta da namiji, wannan shi aka hana. Ta riƙa tafiye-tafiye, ta je nan ta je nan, ba ta nan ba ta nan. Ya shi ya saɓa wa aikin da Allah ya ɗora mata a matsayin uwa da za ta tarbiyyanci al'umma. Amma sana'ar da za ta yi ta a gida a guri kawwamamme, illa iyaka a kawo mata, wanda masu kawo mata ɗin ma 'ya'yanta ne ko wasu na kusa da ita, za a shigo mata a rubuta wane ya kawo ya sa gyara a zo ya karɓa a bashi kayansa. Wannan duk babu laifi. Sannan shi koyarwar idan ya zanto koyarwa ce da za ta sa su yana gogayya, ana haɗa numfashi, wannan bai dace ba. Dai ba muharramin ba ne. Bai dace wannan ba. In ga wani abu ne kawai a aji za su haɗu, shi kan allo yana nuna daga nesa kamar karantarwa, wannan babu komai, zaman group ne, ba wai mace ɗaya keɓanta da ita ba. Ya zama da cikin aji ga allo ko ga wanda za ta yi musu misali, projector misali, kana nunnuna musu, amma ba wai a zauna haɗa kai da kai ba, ana leƙa waya kana kamo hannun tana wannan shine zai zama haram.
To sai wannan shi kuma mai tambaya yake cewa malam, idan mutum zai yi wa wani aikin hajji a cikin rukunin aikin hajjin, zai riƙa yi sau biyu ne ya yi wa kansa da wancan ɗin, ko kuwa idan ya yi sau ɗaya da niyyar sau biyun ya yi?
A aikin hajji ai ba a yin hajji dobul a lokaci guda. Ka haɗa hajji biyu ka yi ta a bugu ɗaya, wannan ba a yi. Daman ko dai ka yi wa kanka ko ka yi ma wani, amma ba wai ka yi wa kanka ka yi wa wani lokaci ɗaya ba. Ba a yin haka. Saboda haka in ka tashi niyya, in taka ce kawai labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, taka ce. In kuma ta wani ce, labbaik Allahumma hajjan an fulan ko labbaik Allahumma umratan an fulan, ka faɗi sunansa. Saboda haka wannan hajjin tashi ce, kai za ka dai samu ladan cewa ka gabatar da wani aikin alheri ga ɗan uwanka. Amma ba kai hajji dobul ba, komai ka yi guda biyu, wannan ba a yi.
To sai wannan yake cewa malam, shin akwai laifi idan mutum yana yin sadaka da kyauta domin wata rana idan ya shiga cikin wahala a taimake shi, ko da kuwa fatansa shine ba dole sai waɗanda ya taimaka ne kaɗai yake fatan za su taimake shi ba?
Me ya ja sai ya kawo wannan a ran cewa zan yi sadaka don nima in shiga wahala? Ai ba daidai ba ne mutum ka riƙa yi wa kanka wani fatan za ka shiga wahala har a zo ana baka sadaka kai ba. Wani tunanin bai da amfani. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man farraja an mu'minin kurbatan farraja Allahu an kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Saboda haka Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah subhanahu wataala zai maka sakayya irin aikinka. Allah ce, Annabi ya ce wanda duk ya kasance cikin wato biyan buƙatar ɗan uwansa, Allah zai zama cikin biyan buƙatarsa. Wanda ya kasance yana taimaka ɗan uwansa, Allah zai taimaka masa. Kenan wannan abu ne da zaka sa shi a ranka cewa kai ma kana buƙatar taimakon Allah, kana buƙatar Ɗaukin Ubangiji ba wai kana sadaka ba ne dan kai ka shiga cikin masifa kai ma a baka sadaka. Wannan tunanin baya da wani amfani. So ka ba da sadaka, ka san sadaka wani umarni ne daga Allah da yake son mutane su yi. Saddaqa alaina inna Allah yuhibbul mutasaddiqin. Ka ba mu sadaka, Allah yana son masu sadaka. Allah yana son kai sadaka. Kuma Allah ce in kai hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. In ka kyautata kai ma za ka ga kyakkyawan sakamako. Duk waɗannan abubuwan su sa ka kai sadakar, amma ka riƙa tunanin ai wata rana zai ki talaucewa in buƙaci sadaka, wannan ba ya da kyau wannan ko kaɗan, bai da amfani.
Sai wani shi kuma tambaya yake malam game da shin za a iya cirewa mutum haƙori a lokacin da yake azumi?
Idan har ba za a sa wani abu wanda zai kai je cikinsa ba, cire haƙori ana amfani da ruwa da sauran galibi kuma a baki za a yanzu ruwan ya je cikinsa. In dai ba ya zama larura ba, yana cikin wani mawuyacin hali da cire haƙorin ya zama dole, to sai a cire haƙorin ko da yana azumi, ko ya haƙura da azumin a cire haƙorin in ya zama cire haƙorin ba zai yiwu tare da azumi ba. Amma in ya kasance zai yiwu sai a yi shi bayan magariba, bayan an sha ruwa sai je a cire masa, an gama tarawih ya je a cire masa haƙorin. Saboda shi cire haƙori ba kawai cire haƙorin ba ne, dole sai amfani da ruwa da za a riƙa zuba a bakinsa, to kuma a irin haka dole zai iya shigewa cikinsa, da kuma an san wannan ya saɓa wa manufar azumi.
Wani shi kuma tambaya yake yana cewa menene hukuncin mutum da zai tuba daga wani zunubi domin neman samun biyan buƙata a wajen Allah?
Tuba, ka tuba daga zunubi na ka Allah ya kama ka, ba wai ya biya maka buƙata ba. In ka tuba ba dan kana jin cewa laifi kai wa Allah ba, sai dan wani abu da kake so, kamar mutumin da ka ɓata masa ka zo kana son wani abu a gunsa ka ba shi haƙuri don ya baka, wannan ba shi ne tuba ba. Tuba ka ji cewa ka saɓa wa Allah, ka yi ba daidai ba, don haka kana neman ya yafe maka. Sawa'un ka samu wani abu a gunsa ko baka samu komai ba, ka samu gafarar tubanka shine abin da. Amma ka ce ka tuba saboda ya baka kaza, ba alfarma kai wa Allah ba da ka tuba. Ba wani abu ne kai kanka za ka yi wa, kanka za ka yi wa. Wata uquba ce take jiran ka, ka nemi Allah ya yafe maka ya kama ka da ita. Mai cewa me na cewa ka tuba don ya baka wani abu.
Malam ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka saka cikin shirin namu a wannan rana, sai kuma za ku yi aiko mana da naku sakonnin koyon ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma ta adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Ahmad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammala shirin, Anas Idris Hassan kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.